أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، ومن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa waɗanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna yi wa kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda ‘yan uwa sun ga sanarwa a gaggawa wanda nake so na isar ga wannan shi almajiri na Musa Hasidu Sunna, wanda nake so na ja masa kunne kuma na tuna masa, domin na kasance ina tsammani ya manta da abubuwan da muka yi da shi. To in ya manta, ina so zan tuna masa akan ya gaggauta tunawa kafin ya sake mantawa, domin yanzu gaban da muka ciki, ko kace gaban da muke kai yanzu fa, mun wuce ƙarfin kai wanda kake da kai, wanda kake jin tsoro ma a ce a zauna da kai, domin yanzu hali ne fa wanda malaminka ya cika ta sharɗinsa don saboda a zauna da shi ya tabbatar da musuluncin Ibn Taimiyya. Yanzu fa mun wuce yadda kake tsammani fa, yanzu muna kan fa tabbacin musuluncin Ibn Taimiyya tare da amsa wannan maganganun Ibn Taimiyya, ko kuma in ce ba da jawabi akan wannan maganar wanda aka shimfiɗa masa wannan sharɗin. Ba wani sharɗi mai wuya ba fa, a'a, magana ce na malaminku, wanda magana ce na malaminku a cikin Madarij Salikin, wanda ya kawo a cikin Madarij Salikin ya kawo, wanda littafi ne na Ibn Qayyim al-Jawziyya, a Madarij Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A cikin wannan littafin fa abu ne fa bai wuce shatari biyu ko kuma uku ba, kawai karantawa, fassarawa, sai wannan shine zai kasance sharɗin a tattauna da shi. Amma ya gagara. To me yasa ne yaki karantawa? Shine abin tambaya. Me yasa? Tun da gashi nan maganar malaminsa, wa'insu suka fassara, aka ce ba a yi adalci a wajen fassarawa ba, an yi son zuciya, ba a fassara daidai ba. To muna san mu ji fassarawan yanzu. Fassarar nashi muke jirawa. In ya fassara, sai ya sa lokaci, a lokacin da ya fassara sai ya ce ga na yi abin da aka yi min sharɗi, yaushe za a samu zaman? Shikenan fa. Amma yana ta kame-kame, yana ta ɓata lokacinsa, yana ta zaunawa, yana ta maganganu wanda barasa kan gado. To wannan duk hali ne na ta'ajiz, hali ne wanda ba za ka iya abu ba, domin in bai yi wannan abun ba, sharɗin wannan zaman ba zai yiwu ba, wannan kata'an. To kai Kanawi, Rabi'u Kanawi, ni da kai da kanka ka kira ni a waya lokacin da muka tattauna, akwai wani muhadara wanda na gabatar. Insha Allah yau zan yi talhisi, zan kaddamar da wannan bayanan, ko da ba zan yi bayanai da dama ba, zan yi bayyana wa duniya abin da muka ji muka yi da kai, wanda ka kira ni kai da wannan yaro mara kunya wanda na garinmu Ahmad Talba, ko wanda yake zaunawa yake ta maganganunsa marasa kan gado na jahilci, wanda bai taɓa zauna a gaban malami ko da shekara ɗaya ya yi karatu ba. Wallahi ba ku yi karatu a gaban malami ba, ba ku yi karatu ba, saboda lokacin da kuke furta abu za a san cewar ashe ku wannan kun kasance a faqidu shay, domin wanda ba shi da shi ta ya zai bayar? Don haka a lokacin za a fahimci cewar ku ba ku yi karatu ba. To ta ya kai ba ka yi karatu ba, ka zauna kuma ka tara littattafan malamai, kana ta ce za ka yi bayani a kansa?
Kuma an ce ka zo ka tabbatar da wannan maganar, ka zo a zauna da kai a wajen muƙabala, kuma kaki. Don haka wannan maganganun da kuke faɗa na wajen zage-zagen malamai, na wajen gaya musu maganganun, wallahi ta kare. Nan gaba ko da harafi ɗaya in kun faɗa, ba za mu bar ku ba, sai mun fita mun bayyana wa duniya jahilcinku. To a lokacin da nake yin wannan muhadaran, kai da wannan shi Ahmad na garinmu kuka kira ni, har a lokacin mana kan tattaunawa kun kawo maganganu wanda ya kasance kharij mawdu'i, har kuna cewa shin adilla muttafaqu alaiha, da nace al adillatul muttafaqu alaiha khamsa, sai ka fara tayar jijiya. Adillatul muttafaqu alaiha khamsa, ina aka faɗa adillatul muttafaqu alaiha khamsa? Waye? Ashe baka san cewa al adillatul muttafaqu alaiha khamsa a cikin musulunci ba. To kai wannan fi sabilillah ina dogoron ka ce ni na fahimci wani abu, wai kai ne kake cewa wa'insu jahilai? Akwai murakkabin jahili da ya fi ka, kai da baka san cewar a cikin shari'a a ce akwai al'adillatul muttafaqu alaiha hamsa ba. Dama malamai da dama sun rarraba wannan adilla na muttafaq. Akwai wanda ya tafi guda uku, akwai wanda ya tafi guda huɗu, akwai wanda suka tafi guda biyar. Dukkan su akwai suna da dalilansu a cikin nusus. Idan ka shiga a cikin abin nan mustal abin nan a cikin a usulul fiqh zaka samu wa'annan maganganu. Amma dan jahilci da nace al-adillatul, daman na san cewar baka san da cewar al-adillatul muttafaqu alaiha khamsa ba, saboda kai baka shiga hanyar ilimi ba, baka shiga, baka ɗauka hanya ta ilimi ba. To ta ya kai wannan zaka ce wa'insu jahilai, alhalin kai da kanka ma kana buƙatar karatu? Wallahi kana buƙatar yanzu digirin da kaje zaka nema a cikin kamdala, a cikin abin nan gari, ka zo ka zauna a gaban malamai, ka yi ta hakikin wajen karatu, a san cewar kai wannan kayi karatu. Wannan karatu na kame kame na syllabus wanda kuke je kuke ɓata lokacin ku, wallahi tallahi wa'annan, bari in gaya muku, wa'annan ba zai kai ku matakin da kuke nema na ilimi ba. Domin lokacin da kuka ce ku malamai ne akan wannan abun, ha muna gani ai yan uwanku da suka je suke cewa sun yi karatu a jami'a mai abin nan Madina, jami'a kaza kaza, har yanzu ba su isa su zauna su ce sun yi karatu a gaban mu. Muna ganin su aksar gashi nan a garin mu Fizan ɗin nan, yawanci nawa yanzu ba su isa su furta magana a cikin Maiduguri ba. Babu wani ɗan izala wanda ya isa a cikin Maiduguri nan ya faɗi wani abu, wallahi babu. Saboda a lokacin da ya faɗa, in ma zai gan mu a gidansa, in ma zai samu raddi, kuma raddi na ilimi zai samu. Don haka yanzu su da kansu ma sun kasance a matun, ahya'un matun, amma suna rai, amma sun kasance matattu. Saboda me? Saboda jahilci. Sun dogara da cewa sun yi karatu. Ashe daman karatu ya kasance al'ilmu fil bait, ilimi yana gida, yana gaban malamai wanda aka raina, wanda kuka raina da cewar malaman zaure. To ilimi yana wajensu. In baka yi karatu a wajensa ba, kai fauda. Duk ilimin da kake da shi ilimi ne na shadu. Don haka yanzu fa duniyar ilimi, duniyar addini na ilimi sun gane ku. Sai dai kawai waɗanda ba su yi karatu ba, a yan abin nan boko da kuma gaddaye jahilai wanda ba su yi karatu ba, su ne suke ganin ku kamar cewar ku malamai ne. Amma duniyar ilimi, wanda ya shiga hanyar ilimi, wallahi ya san ku. Akwai wanda suka kira ni a cikin kwanakin nan, yana ce min wallahi ana ta fahimtar da mutane, ana ta fahimtar da mutane yadda ake fita, ana ta bayyana gaskiya. Wallahi yan izala da dama yanzu suna ta ganewa akan cewar hanyar da kuka ɗauko nan ba hanya ta ilimi ba ne, hanya ta rusa manya kuma shine hanyar ilimi. Kuna rusa magabata kuma ku ce ku ne masu ilimi. Ta ya ka rusa magabata kuma ka tabbatar da cewar kai ne mai ilimi? Ta ya? Ai kowa an san cewar yana da salsala, domin salsalan nan baka da shi, kai yankakke ne a wajen ilimi. Don haka kai Kanawi da kuma shi Ahmad Talba, sakona da ya zo muku har yanzu, lokacin da kuka fita kuka nemi muƙabala a shafi na Sarki Zaki, a lokacin na yadda wannan muƙabalar, na ce ni da ku za mu zauna, ku sa lokaci. Kun gudu fet, kuna cewa ai wannan yaro ne, ai wannan kaza kaza ne, ai wannan kaza kaza ne. Yaro, amma yaro ba za ku iya zauna daga gabana ba. Ai ba yarantar nawa zan baku ba. Ilmi, al-ilm, ad-dalil.
Takobin dalili zai yanke wuyanku, domin wannan takobin dalilin nan ina da shi, kun san cewar muna da shi, kun san cewar muna da shi. To don haka ku fita ku yi shiriritanku, wannan shiririta ne, amma lokacin da wallahi kuka shiga hannuna, wallahi sai kun yaba aya zakinsa, kai Alkanawi da kuma shi wannan yaron naku Ahmad Talba ko, wallahi jahilcinku kawai ku yi ta, ku ta bayyana jahilcinku. Mu dai gashi nan ta ilimi, ta karatu muke bayyana iliminmu. Don haka wannan akidar ku in ba ku ba fa yanzu zamanin sama ya ƙare. Su Muhammad Yusuf, su abin nan sauransu sun babu fa, sun riga sun ɓata muku wannan tafiyan. Babu, sun ɓata muku wannan tafiyan. Yanzu fa an gane tafiyan naku tafiya ce ta business, tafiya ce ta kuɗi wanda ake ba ku ku ɓata addini. Malaman Saudiya da kansu ma yanzu sun gane da cewar ba addini fa suke so koyar muku ba, wallahi ba addini suke koyar muku ba. Don haka ku ta yin wannan shirye ku, mu dai tun da kun ɗauki hanyar rashin kunya, kun ɗauki hanyar jahilci da kuma son zuciya, mu da ku wallahi a cikin raddi, raddi ma wannan takobin raddi za mu jefe muku, kuma duk karatuttukanku za mu gaya muku a biye mana. Mun samu ɗaya abin da kuka faɗa kan malamanmu, wallahi a daren nan sai mun jijjiga Ibnu Taymiyya, duniyar izala. A lokacin daren ba za ku samu bacci ba. Shi yasa ku fita a hanyar malamanmu, khasatan wa ala ra'sihim Maulana Sheikh Ahmad Tijjani, Maulana Sheikh Ibrahim Inyas Alkaulahi, Maulana Sheikh Sharif Tahir Bauchi, Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, sauran malamanmu, ko Maulana Sheikh Sharif, Maulana Dr. Ali Shatima, Hujjatul Islam kenan. Ire-iren wa'annan, wallahi in wa'annan yaran naku kuna sawa suna raina musu hankali, ko kuma in ce suna zagin su, wallahi ni kuma mu kuma ba za mu bar ku ba. Duk lungun da kuka shiga sai mun cire ku, takobin hujja za mu yanke wayanku. Don haka in dai kun isa ku fita, ni ina jiran ku, domin jiran da nake muku jira ce fata mutsalaki, sai na bayyana jahilcinku, sai na nuna wa duniya da cewa wallahi ba ku karatu ba. Don haka waki'a da lokacin da ya faru da ni tsakaninmu, kowa ya ji wanda ya saurara, waki'a ce ta wajen neman isti'aza, istigasa, wajen isti'aza idan ka samu rauni a kafanka, ko kuma in ce ka yi tarnaki. Wa'yansu mutane suna kama sunan ma'aiki sallallahu, yanzu su ko sa kama sunan ma'aiki ba su yadda ba. Yanzu misali in na samu rauni ko kuma na yi abu wanda na ce ke wanda nake cewa bismillah abin nan a ya Muhammad au ya Rasulallah, wallahi wannan ma ba su yadda ba, ballantana su ce sunan, ballantana su kama sunan malamin su ko shehi su. To wannan hadisin na farko hadisi ne wanda ingantacce a cikin Sahihi Imamin Muslim, wanda hadisi na Abi Sa'id au Abi Mas'ud, hadisi na Abi Mas'ud wanda shi da kansa ma yana dukan ɗansa a lokacin ana ce masa ya bismillahi bismillahi, da cewar ya bar wannan zagin, ana ce masa a'udhu billahi a'udhu billahi a'udhu billahi, yaki bar wannan dukan da lokacin da aka ce masa a'udhu bi rasulillah, a lokacin da yake dukan bawansa, lokacin da yake dukan bawansa, da aka ce masa a'udhu billahi amma bai daina wannan dukan ba, da aka ce masa a'udhu bi rasulillah sai wannan dukan nasa ya bari. A lokacin ma'aiki bai ce masa, bai su ce masa abin da kuka yi ko kuma ce abin da an yi wannan shirka ne ba, bai ce masa abin da wannan kai da wajen kama sunana wajen neman tsari ko kuma neman isti'aza da kuka ce a'udhu bi rasulillahi, ba a ce musu wannan abin da kuka yi wannan bid'a ko kuma wannan haramun, wannan shirka da sauransu ba. Kuma wannan hadisi ingantacce ne a cikin Sahihi Imam Muslim, hadisi na Abi Mas'ud. To me yasa ku ba za ku yi aiki ko na ma'aikin ba? Mun yadda kada ku ce kada, mun yadda kada ku kama sunan shehinai ko kuma in ce kama ku sunan waliyai kawai. Yanzu ko kama sunan ma'aikin ku yi, gashi na ma'aiki hadisi ya tabbata, to ku kama na su ma'aikin. In kun kama na ma'aikin, mu da ku mun yi daidai.
Yanzu na ma'aikin fa muke nema, amma shi ma mun gagara. To na biyu, hadisi na Ummuna Aisha ta radiyallahu anha, wanda hadisi na a cikin Ahmad a cikin musnadinsa ya rawaici wannan hadisin da cewar ya Ummuna Aisha tana cewa a'udhu bi rasulillahi an yal'anani al-yawma. Ita ma tana neman tsari a wajen kama sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai ce masa abin da, ko kuma ce bata ce mata, ma'aiki bata ce wa Ummuna Aisha abin da kike yin nan shirka ce ko kuma biɗa ce ba, dan wajen kama suna na neman tsari. Hadisi na uku, wanda shi ma hadisi na Alharis bin Zaidin al-Bakri, wanda shi ma a Ahmad a cikin musnadinsa ya rawaici wannan hadisin. To me wannan hadisi da kuka ki akan cewar shi ma da kansa yana ce mana a'udhu billahi wa rasulihi an yakuna aw an akuna kawafidi adin? Shi ma yana neman tsari a sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi waye shi? Alharis bin Zaidin al-Bakri, wanda hadisi ne shi ma Ahmad ya rawaici a cikin musnadinsa, yana ce mana a'udhu bi rasulillah, a'udhu bi rasulillah. Yanzu in ka ce wa ɗan izala a'udhu bi rasulillah, wallahi zai ce ma kayi shirka. Shi ma a ce masa yayi shirka. To don me yasa ake yin wannan ire-iren wa'annan? Ire-iren wa'annan ya kamata kada a bar su. Ire-iren wa'annan kada a bar su. Ni so nake wallahi duk wani ɗan izala idan ya faɗi, ko kuma ya ce idan an yi wani abu, idan yana da ta'addu, kuma ya ce yana da ta'annuti, kawai kawai in yana da ta'annuti, in dai wannan abin da aka faɗa yana da tahaddi a kansa, kawai ya neme ni. Yanzu gashi na wannan hadisi ne muke kawo muku wajen neman tsari, wajen neman isti'aza a wajen kama sunan waye, sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, kuma hadisi ingatattu, domin wayannan alfazai guda uku dukkan su ingatacce ne, wanda ma'aiki yana bayyana mana, ma'ana ana bayyana da cewar girman wannan, ko kuma in ce wajen kama wannan sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wajen neman tsari. Gashi nan hadisi dukkan su hadisi ne ingantacce. To me yasa ba za a yi aiki da cikin hadisi ba? Me yasa in hadisi ya tabbata ba za a yi aiki da shi ba? Me yasa? Ko kuma addinin an saukar muku ku kaɗai ne, ku ne kuke zaɓen abin da ya muku daidai, ku bar abin da ya bai muku ba? A cikin tauhidi ma ai kuna ƙaryata, kuna raunana hadisi ingantacce wanda ya kasance yana tabbatar da tauhidi na Allah, kaɗaituwan Allah, hadisi na Bukhari da cewar kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu. Malamin ku ya ce kwata-kwata wannan hadisin nan bai tabbata ba. To me ire-iren wa'annan abubuwan fi sabilillah? Kawai idan ya hadisi ya tabbata, wannan shine abin da ake buƙata. Don haka kuma hadisi wanda na uzukur ahabban nasi ilaika, wanda hadisi malamai da dama sun rawaici wannan hadisin. Kawai za mu bayyana wa'yansu littattafai na malamai wanda suka rawaito wannan hadisin, tare da ba za mu bayyana dukkan a cikin wayannan hadisin ba, za mu kawo ɗaya biyu sai mu bayani a kansa. Wannan hadisi na cewar a'udhu bi rasulillahi, da cewar hadisi na Ibnu Umar, wanda al-Imam al-Bukhari shi ma ya rawaici wannan hadisin a cikin ina, a cikin al-Adab al-Mufrad, wanda hadisi na 369, wanda Addarimi a abin Addarul Qutni shi ma ya rawaici wannan hadisin a cikin Ilal, a cikin juz'i na 2, a salsala ta Sufyan al-Thawri. Kuma Ibrahim al-Harbi a cikin Garibul Hadis shi ma ya rawaici wannan hadisin. Ibn Sa'ad a cikin Tabaqat shi ma ya rawaici wannan hadisin. Ibn Asakir a cikin Tarihu Dimash a cikin mujallali na 31 shi ma ya kawo wannan asari na sahabi na Ibn Mas'ud a salsala, ko kuma ce a ta riwaya ta Zuhair, da cewar ji'tu Ibn Umar fa khadra rijluhu fa qultu ma rijluka, sai ya ce wannan kafana nan ya kumbura ne wajen ciwo, wajen yawanta zama, ma'ana wajen ya abin nan kasancewar zama In an yi, an san cewar in an yi dogon zama wannan kafan kafafuwa yana ta kumburawa da sauransu. To wannan ya kasance shine yasa kafa na nan ya kasance ba zan iya tashi ba. Sai wannan lokacin aka ce masa uzukur ahabban nasi ilaika, ka ambaci sunan wanda ka fi so. Shi a lokacin nan Ibn Umar sai ya ambaci sunan ma'aiki da cewar ya Muhammad, ma'ana ya kama sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A lokacin fa basataha, wannan kafa nasa ɗin nan ya sa ya miƙe. A lokacin da ya kama sunan ma'aiki, wannan kafa nasa ɗin nan ya miƙe. Ko wannan hadisi ko kuma in ce wannan maganar zaka samu a cikin littafin malaminka na Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin Alwabil Sayyib min al-Kalim at-Tayyib, wannan hadisi ko kuma in ce wannan asari da cewar fir rajuli idza khadira rijluhu an Haishim. Wannan hadisin an kawo shi ne a wajen salsala na Haishim bin Hanshi, wanda ya kasance shine yake ce mana kunna inda Ibn Umar au inda Ibn Umar, ya kasance muna wajen Ibn Umar, fa khadira rijluhu, kafansa ya kumbura. Fa qala lahu rajulun, a wannan lokacin wani ya ce masa uzkur ahabban nasi, ka ambaci sunan wanda ka fi so. Fa zakara Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a lokacin sai ya ambaci sunan ma'aiki. Fa ka'annama nushita min iqalin, a wannan lokacin kamar an warware wani igiya a wannan kafar nasa din, kafar nasa din sai ya miƙe ya tashi. A cikin wannan babin, nafsul wannan babin, wani a ta riwaya ta waye, ta Mujahid bin Jabari tabi'i, a riwaya ta Mujahid shi ma ya kasance ya kawo da cewar khadirar rijlu rajulin inda ibn Abbas, ma'ana ya ce kafa na wani mutum a wajen Ibn Abbas, ma'ana babu ya bayyana mana wanda ya kasance a lokacin da cewar ka ambaci sunan wanda ka fi so da cewar Ibn Abbas, domin a lokacin Ibn Abbas ya ce masa uzukur ahabban nasi, ka ambaci sunan wanda ka fi so. A lokacin sai ya ce ya Muhammad, fa zahaba khadaruhu, a lokacin sai wannan kumburan kafar nasa din sai ya warware. A lokacin ne ya warware. To kama waye? Kama sunan ma'aiki. Ya ce uzukur ahabban nasi, domin ba a yi taksisi da cewar uzukur da kai cewar sunan ma'aiki shi kadai ba. A wannan babin ya kasance zai iya shiga kowane waliyi ko kuma in ce kowane malami, inda ya kasance salihi waliyi masoron Allah, mana wanda ya kasance yana jin tsoron Allah, domin aka ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Domin an san cewar wannan sunan da aka kama neman tsari da aka kama, mana isti'aza da aka kama da cewar sunan kaza ko kuma in ce sunan kaza ake ce, to a wannan babin ba wai shi wannan mutumin shine zai tsare ka ko kuma in ce ba annabin ba ne zai tsare ka, a'a, sirrin daga Allah ne, kayi tabarruki ne. Domin kama sunan waliyi ko kuma in ce kama sunan wani annabi a wannan lokacin ko kuma in ce kama sunan salihi, albarka tana saukowa. Wannan faɗin waye? Faɗin al'imamu Zahabi. Wannan maganar za ka same ciki a cikin siyar na al'imamu Zahabi, a cikin tarjama na Abi Usman Alhiyari, da cewar inda zikri salihina tanzilur rahma. Sai ya ce qalu bala, hakika haka ne. Kai ba ma salihi ba, ko zakara in yayi cara, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan lokacin yana tsokar rahama. Don haka ‘yan uwa, wallahi mu dai abin da muke so ba wai ku ɓata yawunku ku ta yin jahilci, ku ta yin ihu da sauransu ba. Yanzu so fa muke so duniya ta gane gaskiya, duniyar ilimi, duniyar addini. Ana so a fayyace tsakanin gaskiya da ƙarya, a warware zare da abawa, a warware zare da abawa, saboda an bar al'umma a cikin duhu. Domin wahabiya wata ciwo ce a musulunci wanda tun lokacin da ya zo mutane suka fara raina malamai, suka fara raina malamai, suka fara raina darajar malamai. Kai ba ma darajar malamai ba, har hatta darajar ma'aiki ake so a raina. Ba za a yi tabarruki da shi ba, ba za a yi tawassuli da shi ba, ba za a nemi albarka da shi ba, shi ma mutumi ne kamar mu, kaza kaza kaza, ba a je makabarta wajen ziyara da sauransu. Wallahi tun zuwa ta waye, Ibn Taymiyya ila Abdul Wahhab, tun zuwa na Ibn Taymiyya zuwa akan abin nan Wahabiyya, ma'ana shine Abdul Wahhab. To a lokacin aka fara wannan masifa na musulunci, fitina, yau a haramta wannan, yau a haramta kaza. Wannan hadisin babu wani malami na musulunci salaf wanda ya raunana wannan hadisin in ba Albani ba. A cikin tasihi addu'a, a cikin wannan littafinsa yana ta da'ibtar da wannan hadisin, wai dan wajen kama suna ma'aiki. Ka ji rainin wayo. Shi yasa wani ɗalibin su ɗaya, Ahmad, shi a Talwa ɗan Borno, yana ce ma Albani a cikin littafinsa da ya yi ta haƙiƙi ya da iftar da. Na ce Albani shi waye? Albani shi waye wanda za mu yi istidlali a kansa, wai mu ce wai shi dole shi ne za mu ɗauki dalili a wajensa? Saboda mu mun san cewar shi ya kasance a cikin wannan ƙarnin, a cikin wannan zamani ya rayu kuma ya mutu. A ce mana wai hadisi in Buhari a ko kuma in ce in Albani bai tabbatar da hadisi ba, ko kuma in ce bai kasance hadisi a wajensa ingantacce sahihi ba, ba a yin istidlali shi, ba a aiki da shi. To ni Albanin shi din a me a cikin shi hujja ce? Ai shi ba hujja ba, kuma shi ba masdari ko kuma in ce marji'i na addini ba. Don haka wallahi ya kamata wa'annan mutanen dama mu mun san cewar ba gaskiya da kuma dalili suke buƙata ba, jayayya, jayayya kawai suke buƙata. Yau in ce kaza, yau a ce kaza, sai gardama. Don haka yan uwa, alhamdulillah, daman in an ce rana ta fito, to dole duhu ta kasance babu. Wannan addinin da ya kasance addini hanif, millata Ibrahim, to ya kasance wannan addinin addini ne wanda ya kasance ba za a ɓata a cikin, ko kuma ce gurbatattu ba za su taɓa ɓata wannan addini a sunan musulunci ba, domin wannan addinin addini Allah ya bar mana shi lafiya, ma'aiki ya bar mana shi lafiya. Ba za a zo mana da wayansu maganganu na wayansu garada na addini su ce wa'annan abu in ba su sun yi tahqiqi ko kuma in ce in su ba su yi aiki ba, ba sa buƙata. To mu ba ma buƙata da ku. A bar mana addini janibinsa, ku ku tafi a cikin wajen batawanku. Yanzu wallahi akwai wani abokina jiya yana kirana a cikin Saudiya, yana ce mana wallahi a akramakallah, in dai ba Najeriya da sauransu ana tashan wahala a cikin wahabiyanci ba, yanzu Saudiya da kansa ma ta gane safa. Yanzu ba a amfani da littattafai nasu saboda su shuzuz ne, rudi addini da kuma kawo matsala a cikin musulunci suka kawo. Don haka ya kamata 'yan uwa su waye, ya kamata su waye, su kasance suna neman ilimi a hanyarsa, su kasance suna neman ilimi a ta mahanyansa, a ta abin nan usulubinsa, ba tare da an kawo mana wa'insu abubuwa wanda ya kasance a cikin kharijuddin. A akida ba ku da asali, a furu'i ba ku da asali, ba ku da furu'i. Babu wani malami ɗaya da kuka bi malaman mazhaba da cewa wannan mazhabar wani muke yi, shi muke bi shi kaɗai, wallahi babu. Domin Ibnu Taymiyya ya hana ku, Ibnu Taymiyya ya hana ku da cewar kada ku bi mazhaba, kuma kun yadda kun raina mazhaba. In an faɗi magana sai ku ce ai shi ma mutum ne, ai shi ma ra'ayi ne. Yanzu zaka haɗa kanka da Imam Malik? Imam Malik da ya kasance ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin isowansa, ya ba da labarin zuwansa, malamai sun yi maganganu akan cewar wannan abun Imam Malik ne ake buƙata. Akwai kuma wani ɗan izala, ɗan iskan izala ya fita ya ce mana wannan abubuwan kaza kaza kaza, kai za mu ɗauka ko kuma batun Imam Malik za mu ɗauka, ko kuma hujjatullahi fa shi ya kasance hujja ce akan doron ƙasa. Ina jin wani murya na wani malami, ya kasance wannan malamin mu na garinmu ne, ana ce masa Bukar Kyari. Wallahi yadda kasancewar bai taɓa zama a gaban malami ba, yana ta miyar da wa'annan mazhabobi na wa'annan malaman da cewar kada a bi su a cikin wa'annan abubuwan, kamar sun faɗi ra'ayi ne, kamar sun faɗi ra'ayi ne da cewar wai mutum in ya bar sallah kada ya rama. Wai ne fa ya masa tambaya akan cewar malam ya kasance a da na bar sallah da gangan, To yanzu na ɗan shirya, ina tuba, zan rama sallan ne ko kuma zan bari? Sai ya ce a hakikanin gaskiya abin da muka yi ta hakiki, wanda irin su Ibn Usaimin da sauransu sun yi a magana akan cewar wannan sallan ba za a rama ba, fi sabilillahi, wannan sallan ba za a rama ba, wai sallah da ka bari da gangan ba za ka rama ba. Wallahi haka fatawa suke bayar. In ba dan harshen Kanuri ba da zan kunna muku ji. Wallahi zan kunna muku ku ji inda ya faɗa da cewar wanda ya bar sallah kada ya rama. Wai wanda ya bar sallah kada ya rama, fi sabilillahi. Ai mun kawo muku Ibnu Taymiyya yana ba da umarni wajen kashe mutum idan ya bi mazhaba ba tare da ya bi wata mazhaba ba. A cikin Majmu'ul Fatawa yana bayyana da cewar man ya ta'assabu li Malikin aw Shafi'i aw Ahmad aw Abi Hanifata wa yara anna qawla hadha al-mu'ayyan huwa thawabu alladhi yanbaghi ittiba'u duna qawli ghayrihi. Wai duk wanda ya bi mazhaba ba tare da ya bi wata mazhaba ta Imamu Shafi'i ko kuma ta Imamu Malik, wai wanda ya bi mazhaba ɗaya ba tare da ya bi wata mazhaba ba, faman fa'ala zalika, duk wanda ya yi wannan aikin da cewar ni na bi Imam Malik, ni na Imam Shafi'i, ba tare na haɗa tsakanin wa'annan malamai guda biyu ba, wai ya ce kana jahilan, wai shi jahili ne. Kai da ya ce jahili ma bai sai ba, ya ce ballan fa, ya ce batacce ne. Bayan haka ma ya ce bal kad ya kunu kafiran, zai kasance ma kafiri, mana wai zai zaka kafirta dan me? Dan ka bi Imam Malik, dan ka bi Imam Shafi shi kadai ba tare da wani ba. Muna gaya muku, ku je ku duba. To dan Allah, bin Imam Malik shine kashe mutum? Bin Imam Malik, dan ka bi Imam Malik wai a ce a kashe ka? Dan haka wallahi daman su ɗan ta'adda ne. Ai